Za ta yi la'akari da cewa yau baka da shi ne sai ya sa ba kai mata ba, ko baka da kuɗi, ko dai ta dinga da tausaya maka. In ko mace ba ta ƙaunar ka, ai ko daga ranar ne za ka fahimta. Za ta kira ka taimaka zagin tijara ƙare dangi. Ka ƙara kira na domin baka da mutunci, baka duba min matsaloli na. In na ce maka ina son abu kaza, kai ba za ka yi ba, waya mutu ta dinga maka haka haka fa. To daga nan za ka gane mace na son ko ba ta son ka. In dai mace na ƙaunar ka, tana son ka, za ta ba ta ƙaunar abin hannunka, sai ta so ka don Allah ba don abin hannunka ba. Amma in mace ba ta son ka, yau ba ni 5, yau ba ni 10, jibi ba ni 20, har sai ta ƙara maka tattalin arzikinka. To in dai kuna son mata kuma auren su kuke son yi, ku yi la'akari da wannan abu. So duk auren da za a yi, auren kwaɗayi, auren kuɗi, to baya lasting, baya zuwa ko ina. Kai damuwa, ita tunani, kai ciwon rai, ita kuma ciwon zuciya. Ni dai magana nake so in gaya maka, ka gwada wannan abu da na gaya maka. Sauran in kana bibiya ta za ka ji sauran insha Allahu, kuma hakan za ka tabbatar da in tana son ka ko ba ta son ka. Na gode.